بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu dama yau ma, wato rana ta 22 ga watan Ramadan mai alfarma, muka samu dama da lafiya bayan azumi da muke yi da sauran ibadoji da Allah ya dora mana dinga yi, kuma muka zo masallaci domin karanta littafin Allah, don a karanta mana littafin Allah, mu yi ƙoƙarin kuma Neman sanin ma'anoninsa domin mu gane abin da ake so mu yi don mu kiyaye, wato don mu bi dokoki na Allah madaukakin sarki, wanda Allah yana son bayansa masu yin haka. Ya yabe al'ummar manzo Allah saboda wannan, ya la'anci wa'yansu kuma saboda ba sa irin wannan. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa wannan littafi littafi ne babu kokonto a cikinsa, kuma littafi ne na Allah. Shi Alƙur'ani ba daga mutum yake ba, domin inda daga mutum ne da za a samu kurakurai a ciki. Afala yatadabbaruna al-Qur'an?
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce afala yatadabbaruna al-Qur'an, shin ba za su yi la'akari da abin da ke cikin Qur'ani ba ne, su karance shi ko kuma su saurare shi, su ji abin da ke ciki, sauraro na fahimta, don su gane abin da ya kunsa, kuma don su gano cewa wannan magana da wata yi kama a ce tasa ce? Ya ce wannan littafi babu kokwanto cewa daga Allah yake, domin walau kana min indi ghairi llahi, da a ce daga wani Allah Qur'ani yake, la wajadu fihi ikhtilafan kathira, da an samu saɓani mai yawa, wato mutane za su ga kurakurai da yawa, ko kuma karo da juna, ko kuma tufka da warwara, a ce eh a nan kuma a dawo a ce maganar can ba haka ba ne, ko kuma wato an yi saɓani. Amma da yake daga Allah ne, ba a samun kuskure a ciki, ko mai ƙanƙantar kuskure ba a samu a ciki. Sai dai idan mai karatu ne ya kuskure mafahimta, shi mai karatu ne bai gane ba, ko ƙarancin ilimi, ko ƙarancin bincike, aw ma ila zalik. Amma ba wai don a ce akwai kuskure a ciki ba. Bayan nan kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce dukkan abin da kake nema na ilimin rayuwar duniyar nan da ma yadda za ka san lahira, to duk an tattaro maka a cikin Alƙur'ani mai girma. Domin Allah madaukakin sarki ya ce ma farratna fil kitabi min shay.
ما فرطنا في الكتاب من شيء.
Na'am.
ثم إلى ربهم يحشرون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce ma farratna fil kitabi min shay. Hakika ba mu bar wani abu ba face sai da muka zo da shi a cikin littafi. Ba wani ilimi da muke da ɗan adam ke buƙata da ba a kawo masa a cikin Qur'ani ba. Malamai suka ce har ilimin kimiyya da fasaha da yanzu ake ta ganowa, tuni Qur'ani ya riga ya magana a kai. Sai dai bincike ne bai yi zurfi ba, ba a gane ba, amma Qur'ani ya magana komai. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce sannan gare shi makoma take, zai tayar da kowa ya yi wa kowa tambaya, musamman ma wanda bai yi imani ba ko bai yi aiki da Qur'ani. We thank Allah subhanahu wa ta'ala for honoring us, for giving us this great opportunity of witnessing the 22nd day of Ramadan, the sacred month, the month of worship, the month that is so special for the purpose of our existence. Since we are told that the purpose is for us to worship Allah.
Not only that, having done most of the activities we are doing all the days of Ramadan, among the duties or the bits or the essential things we used to do during Ramadan time is studying the book of Allah, the glorious Quran, rehearsing it, trying to understand the meaning, and make use of the teachings and the principles. So we thank Allah for allowing us to be in the mosque at this very time that the Quran is being rehearsed, and also we are studying among ourselves in order to know what Allah commanded us or what instructions were given to us by Allah subhanahu wa ta'ala, or what is the order of Allah subhanahu wa ta'ala, so that we make sure that we act accordingly. So we thank Allah for giving us this opportunity. Again, a verse of the glorious Quran told us that we shouldn't have that, that this book is really and actually from Allah, and the purity of that is that Allah told us that if we look at it critically, we will realize that it is a perfect book. The content is perfect, it has a perfect arrangement. And in fact, Allah said, أَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ? Won't they look at the Quran with care? وَلَوْ كَانَ مِنْ عِندِ غَيْرِ اللَّهِ. And the Quran is from someone other than Allah, لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. They will have found in it much discrepancies or differences. They will have found contradiction in it. But because it is from Allah, you can't see anything that will go against. You can't see a verse that will go against another verse, and you can't see a chapter that will go against another chapter. So Allah told us in another verse that He left nothing out of the book, that the book contains everything we need in life. Anything you can think of. Even this, the knowledge of science and technology, the inventions of the modern day. In fact, Quran talk about all those things. Except if you are not acquainted with the deeper knowledge of the glorious Quran, or you are not making a serious research about the glorious Quran. Anything you can think of, nothing is left out. That is what Allah told us. So we thank Allah for honoring us with this. And then inshallah, we will continue from where we stop. Idan ba ku manta ba, ayar da muka karanta a jiya ta ƙarshe ta nuna cewa inda waɗanda suka kafirta kuma suka mutu suna kafirai, to Allah ba zai karɓa musu ba duk abin da za su zo masa da shi na neman fansa, ba zai karɓa musu ba ko da za su nemi fansa da duniyar nan da zinari. Allah ba zai karɓa ba. Da za su kawo zinari da zai cika duniya su ce ga shi nan a ƙyale su kana sa. Sai Allah ga zinari sun kawo maka mai yawa, ka ƙyale su ka kona mu. Ya ce ba za a ƙyale su ba tunda suka kafirce a duniya, suka yi bautar Allah ɗaya, ko kuma suka ƙi yarda da annaba da saƙon da annabawa suka zo da shi, musamman ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce to ba za a karɓa musu ba ko da za su zo da dukiyar da zai cika duniyar nan, sai suna so Allah ya yafe musu, kasu shiga wuta. Allah ya ce ba zai gafarta musu ba. Ulaika lahum azabun alim wa ma lahum min nasirin. Allah ya ce waɗannan za a musu azaba mai raɗaɗi ko ba su da wani mai taimako. Wato ma'ana ba wanda ya isa ya taimake su a rana. To bayan Allah ya wannan magana, sai ya komar da kuma jan hankali akan aikin alheri da ya kamata Ya zama to an samu da kyautata mu'amala tsakanin juna a zamantakewar 'yan adam, musamman ma masu imani. Sai ce lan tanalul birra.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah madaukakin sarki ya ce lan tanalu birra, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku kai matuƙa ba wajen ɗa'a, cikakkiyar ɗa'a ga Allah, har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Sai a mufassiru suka ce abin da ake nufi da albirr a nan shine wato samun sakamako. Ba za ku samu sakamako na gidan ni'ima ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Saboda haka sai kun ba da abu mai kyau za a ba ku sakamako mai kyau. Sai kun ciyar da abin da yake mai kyau, abin da kuke so. Ana so in za ka ba mutum abu, to ka ba shi cikin irin abin da kai ma kake so. Idan kayan sawa ne, ka ba shi mai kyau. In abinci ne, ka ba shi mai kyau. Kar ka ci mai kyau ka ba shi mara kyau. Shi ma ka ba shi mai kyau. Wato duk abin da za ka yi da kake son Allah ya biya ka, to ka yi abu mai kyau. Misali, za ka ba da abinci ma wani, to kar ka zo ka ba shi abinci da bai kai darajar wanda kai kake so ka ci ba ko kake ci. Shi ma ka ba shi abinci mai kyau mai daraja. Ko kuma kar ka zo ka ba shi nama ka ci, ka je ka ba shi abincin ba nama, ka cinye nama. Misali, wato ka ba shi abin da kai ma kake ci. Idan kuma ba abinci ba ne, to dama dukiya kana son ta kake ba da ita. Wanda zai iya cire dukiya ya bayar, ai yana son ta dama. Tana cikin abin da yake so. Saboda haka, ya zama za ka iya daure ka cire dukiya ka taimaka bayan Allah ya cike shi. Tunda akwai wanda suke mabukata, akwai wanda yanzu azumin nan yana tunanin me zai ci saboda ba shi da shi. Ana jiran lokacin buɗe baki, amma shi abin da yake tunanin, to idan lokaci ya yi me zai ci? Saboda babu, ko kuma gidansu ba abin da za a ci. To da akwai wannan matsala. To saboda haka ana so mutum ya zama to mutum mai hali zai iya taimakawa wasu kuma su samu abinci su ci. Kuma ko da dabino ka ba mutum ya ci, idan shi kake da shi, abin da za ka iya kawo kenan, ka ba da dabino mutum ya ci, za ka iya samun aljanna saboda wannan. Kai ko pure water wannan ka siyo sachet na pure water, ka zo wannan leda na pure water ka rarraba wa mutane, za ka iya samun aljanna saboda wannan. Abin da ake nufi, duk abin da ka taimaka da shi, in dai shi kake da shi, to ma ja'ala alaikum fi din min haraj. Abin da mutum zai iya shi zai yi, ba za a tilasta ka yin abin da ba ka da dama. To amma kana da damar da za ka yi da yawa mai kyau fiye da haka sai ka yi. Shi ne abin da ake nufi. Zai zama to kana da tausayi a zuciyarka da kuma so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce imanin ɗayan ku ba zai cika ba ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Ɗayan ku ba zai zama mai imani ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so shi ma wa kansa. Allah, in this verse, Allah is drawing our attention, reminding us about the Islamic Brotherhood, and that we should love our neighbors and our friends what we love ourselves. Whatever you like for yourself, you should like it equally for your brother To get it or to reach it. You want to eat what is good, you should like the same to your brother. Or if you are giving something to a person, give him a good one. If you are giving food, give the better one. Not the rotten one or the spoiled one. If you are to give money, yes, of course, you love money, so you give money to those your Muslim brothers and sisters. You assist them when necessary. There are some that are fasting, they have nothing to break the fast with. They don't have food to eat. You assist those people. They are in need of your assistance. And that's Allah will reward you for that. Allah will increase your wealth, will bless your wealth for you. Allah will make your life to be a better life. And that's what Allah will put more respect in your face to those people that you assist. They will give you a great respect because of what you are doing, and Allah will make them to love you. And inshallah, Allah will reward you with paradise. That's why the verse says, لَن تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. You won't reach the position of righteousness until you give out from what you love, what you need in your life, what you like, is what you're supposed to give out. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ. Whatever you give, however little it might happen to be, فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ. Allah has knowledge of that. Allah will reward you for it. Forget about whether what you are giving out is big or small. So far it's what you are capable of giving out, or it is the only thing you own, and you can't do otherwise. Allah will purify your intention. Allah will say what you will give you the same paradise. You will give to that person who needs more than that. So far he does that for the sake of Allah. You are doing that to please Allah. You want Allah to reward you. And he promised you, so he never fails his promise. Whether he promises something or he fails it. If he says he will do this, he must definitely do it. He will do it. So since Allah promised us, we should try as much as possible to say that we are giving out from the good things we like or learn of so that our reward will be equally a great reward. Anas bin Malik radiyallahu anhu, Anas dan Malik Allah ya yarda shi yake cewa kana Abu Talha aktharu al-ansar bil Madinati malan. A Madina akwai wani sahabi da ake kiran shi Abu Talha, ya fi kowa dukiya a Madina, wato yana da wadata. Sai ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na ji an saukar maka da wata aya ta ce mutum ba zai zama mai imani cikakke ba, ba zai zama mai biyayya cikakken biyayya ba, sai ya ciyar daga abin da yake so. Da ce haka ne ko ba za a ce ƙwarai. Sai ce wa kana habba amwalihi ilayhi, wa kana habba amwalihi ilayhi Bayruha. Yana da wata gona, wannan gona wanda yake ce mata Bairuha tana da rijiya a cikinta da kayan marmari. Wa kanat mustaqbilatul masjid, ta kasance kuma tana kusa da masallaci ko tana kallon masallaci, wato tana da maximum security. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yadkhulaha wa yashrabu min ma'in fiha tayyib. Manzo Allah ya shiga wannan lambu, ya shiga lambun ya sha ruwa mai daɗi, wato ya saba shiga yana shan ruwa ce. To shi mutumin Abu Talha wannan gona ko lambun da ya fi so cikin dukiyoyinsa, abin da ya mallaka. Mutum da ya ji an saukar da wannan aya, saboda haka qala Anas, Anas ya ce falamma nazalat lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, cewa ba za ku kai mataki na koli ba matakin ƙoli, daraja ta ƙoli wajen imani ba, har sai kun ciyar, in kun ba da irin abin da kuke so. Wato cikin abin da kuke so ka zama za ka iya ciyar da shi ga addini ko kuma ga wato ga ɗan uwa, za ka iya taimaka wani ko wasu ko kuma ka ciyar da addini da shi. Sai in za ku iya haka, sannan ne kuka zamanto wato kun kai makura wajen darajar imani. Abin da ka mutu za ka iya ba Allah shi, ka ce ga wannan ka ba wa Allah. Wato ma'ana, to wannan yana sawa sai ka zamanto ka samu wata irin daraja a wajen Allah. Ka nuna cewa duk wani abin duniya ba zai rufe maka ido wajen neman kusanci da wanda ya halicce. Zai iya baka wanda ya fi wannan. Kuma ka yarda cewa shi Allah yana da abin da yake a can kuma shi ne aljanna, wanda ya fi duniya ma, ya fi komai na duniya. Ka yarda da wannan. To saboda haka za ka iya yin ka rufe ido kai wannan. Wanda ya mana aikin masallaci na SCA, wanda kusan an yi 95% da aiki, ya rasu. Wato wannan babban aikin da ake a wannan waje, wanda yake kuɗin da ake nan ga suna ne. To wannan mutum ɗaya ne ya ɗauki nauyin wannan aiki har sai da ya rasu ne, sannan kuma ake ɗan abin, amma asalin aikin kashi 90 ko abin da ya kamata ma shi kaɗai ne, mutum ɗaya kawai. Wata rana na karanta wani hadisi a cikin masallaci bayan sallah azhar. Ma min ahadin yamutu illa nadima. Wani hadisi da manzo Allah yake cewa ba wani mutum da zai mutu sai ya yi nadama. Wato duk mutumin da ya zo mutuwa zai yi nadama. Wa in kana musliman, ko da mutum ƙwarai ne. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, fa kaifa nadamatu? Yaya mutumin ƙwarai zai yi nadama? Sai ya ce, in kana muhsinan nadima Allah ya kuna sa. Abin da ake nufi mutumin ƙwarai ya yi nadama, idan mutumin kirki ne, to idan ya zo mutuwa ba wai don zai tafi wuta ba ne zai yi nadama. Shi ne mutumin ƙwarai, amma zai so a ce da ya yi da ya yi fiye da haka. Idan ka taimaki addini da 50,000, to kai kuma mai hali ne, za ka iya yin fiye da haka, sai ba ka yi ba. Don ka zo mutuwa za ka so a ce da 500 ka taimaka da shi, ba 50,000. Kuma lokacin tafiya za a baka dawo ka yi abin, amma za ka fi da wannan damuwa. To shi ne damar da ake magana. Domin an nuna maka ladan 50,000 ɗinka da ka bayar wajen ya fi miliyan 50 abin da za ka ya ga 50,000 ɗinka ya fi miliyan 50. To sai ka ce to da 500,000 ne kuma ba ai da abin ya wuce misali, tun da aljanna daraja daraja ce. Aljannan ma kamar da duniya da muke gani, ka zo babban birni kamar da metropolitan za ka tarar da wasu gidaje su kuma wasu tsawo da sauran. Haka aljanna ita ma ai wasu gidajen wasu ya fi wasu tsawo. Wani za ku dinga hango mutum, annabi ya ce za a dinga hango gidan wasu kamar nisan tauraro. Wato kada cikin aljanna, amma za ka hango gidan saboda imaninsa da ƙoƙarinsa da yadda ya riƙe addinin da muhimmanci ne ba addinin da taimakon da yawa addinin. In kuma ba shi da kuɗi, to ya ɗauki addinin da ƙarfi, ya riƙe shi, ba a wasa da shi, yana ibada sosai ko da ba shi da kuɗi, to ibada sai ta kai shi wancan. Ko kuma yana da dukiya, bayan da ibada yana taimaka da dukiya shi, sai darajar shi ta dinga ƙaruwa. To shi ya da wannan hadisi yake nufi, saboda haka ba wai bai nadama ƙarshen sa ba ne. Wa in kana musi'an nadima alla yakuna nasa. To bayan na gama magana kan wannan hadisi, na yi nasiha, na yi bayani, na gama, na yi Hausa da Turanci na gama, sai nake ba da misali da wani coci da ke kusa da mu, ce gashi can mun fara magana akan za mu buɗe masallaci ne sabo, bai yi ba, ga wancan Gina sun gina muna nan, duk da ba su ƙara saba ba, gina nan su muna nan kwata-kwata abin da muka samu bai kai miliyan 10 ba. Muna neman miliyan 650 lokacin. Ba mu samu ya kai 10 miliyan ba. Ko mun shekara 2 muna neman taimako. Kawai sai wani mutum, sai wani mutum ya shigo ya ce mun, malam, mai gidan mu ogan ya ce yana so ya ganka, ya shigo ganka don ya maka wani bayani. Ce amma da wani sai ya shigo ba zai ba. Sai shigo, da ya zo ya zauna, muka gaisa. Na ji ka ce wannan aiki da za a yi na sirri ke nema ko ce ƙwarai da gaske. To ai ina ganin kuɗi da zai yi ku janye batun a basement da muka ce za a yi, basement da muka ce za a yi, da za ku janye wannan, ai sai ku wannan muku aiki ne kaɗai kawai. Ya ce shi kaɗai zai aiki. Na ce mishi ranka dai, ai abu da muke nema muna neman biyan ka ne ai, saboda haka kawai tun da Allah ya kawo mana kai ai mun ci kawai. Zan yi magana da ciyaman da sauran su, duk zan musu bayani kawai shi ke da muke aiki kawai. Ya ce to insha Allah zai turo engineers. Engineers da yake masa aiki engineers ne. Ko da kai komai shi zai ma zai yi, wato shi zai gudanar da komai injiniya, saboda haka shi ba sai mun sake neman shi ba. Ba sake neman shi ba, zai yi komai, injiniyan zai zo ya karɓi design da komai da ake buƙata. Zai ci gaba da abubuwa. Kamar da wasa. Ya ce kuma bai so a sani, bai so a san shi ne ke aiki. Shi ke nan. Duk da ya wannan magana shi ke nan wanda muka sallama ya ce. Sai turo ne ya zo taɓa, to yanzu magana da ake, aikin da ake ya fi ƙarfin wancan kuɗin da ake magana. Aikin da ya yi ba ya fi ƙarfin wancan kuɗin da mu muke nema ya fi ƙarfin wannan. To kaga ba baya son dukiyar bane, amma yana son gida a cikin aljanna. Tunda manzo Allah ce man bana masjidan lillah bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda ya gina gida, ya gina ɗaki na sallah, masallaci don Allah, za a gina masa gida a cikin aljanna. To kaga ya ɗauki babban project saboda gidan shi aljanna ya ƙara zama irin wa'annan manyan gidajen sosai wanda za a riƙa hango su. Sai ɗauki babban project, babban aiki wanda zai sa ladarsa shi ma ya girma. Muna masa fatan insha Allah zai samu gidan zinari a cikin aljanna. To kafin ya rasu muka je muka gaishe shi, yana muna godiya, shi ma yana godiya ba shi da lafiya. Muna mishi addu'a, ya ce to shi da yake so bai so a gane shi ne aikin sai a zo buɗewa sai ya ga gidan mun yawa. Ashe Allah bai yi fata a buɗe da shi ba. Ya zama ba shi da. So muna masa fatan wannan abin da ya yi, ya ɗauki abin da yake so, ya ce ya ba Allah. To muna masa fatan Allah shi kuma abin da ya yi alkawarin da shi ma Allah zai ba shi, wato gida a cikin aljanna. An fahimta? To shi ne wannan aya take cewa hatta tunfiqu mimma tuhibbun, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku kai matuƙa ba wajen dacewa da matsayin da zai sa ku samu sakamako ladan da zai ba ku aljanna har kun ce daga abin da kuke so. Sai Talha ya ce to wannan gona tashi da yake so, wannan sahabi, wannan lambu na sai ce ya ba da shi fi sabilillah. Inda Allah ya ce sai kun ba da abin da kuke so, to ni na ba da wannan gona na ko wannan lambu na ba da shi fi sabilillah ya Rasulullah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to amfanin cikin gona ka je ka raba wa ɗan uwanka. Annabi ya ce masa, ya ce kayi abin da kai yayi kyau, kuma wannan sadaka ce mai kyau wanda Allah ya ba ka lada zai ba ka sadaka. Amma abin da za a yi, ka je ka samu ɗan uwanka kuma ka rarraba. Ya je ya kama raba wa ɗan uwansa, dangin shi, waye waye waye. Wato ma'ana manzo Allah da kansa ya ba shi wannan umarni.
Kenan wanda yana nuna cewa halatta sadaka ana ba za ka iya ba na nesa kuma za ka iya ba shi ne abin da ake cewa wajen yin sadaka za ka iya ba ɗan uwanka kuma za ka iya ba na nesa na abin da shafi sadaka. Sai dai ba abin da ake so, wato wajen abin da ya shafi zakka da ake bayarwa, malamai sun yi maganganu a kan abin da ya shafi wa'inda mutum ke ciyar da su kai tsaye, zai ba su ko ba zai ba su ba. To malamai ko suna ganin cewa zai iya ba su mana, ma damar ba wai suna da gadon shi ba ne, zai iya ba su ko da ya ce sai ba gadon su ba, suna da gadon, yana da gadon. Inda ma kawai waɗanda kai tsaye dama nauyin wato da zai mutu za su gaje shi, to su yanzu ba zai ɗauki kuma zakka ya saka ba. An fahimci, sai ya ba wa waɗanda ba su kuma wasu malamai suna ganin cewa kawai kana ciyar da mutum kawai ne shi ne shi wannan dole wannan ya wasu wato bai ga wasu. Amma babban abin shi ne abin da kai tsaye da aka yi ittifaqi shi ne wanda suke gane mutum za su gaje shi, wanda ne kuma ya ɗauki zakka, amma zai iya ba su kyauta, zai iya musu kyauta ko da suna gane shi, zai iya musu kyautuka ya dinga ɗaukar kuɗi kyauta yana ba su. Wannan shi ne abin da zai, amma ba wai ya ba su. To saboda haka wannan aya ta ce wa ma tunfiqu min khairin shay'in, ba wani abu da za ku ciyar face fa inna Allah bihi alim, face Allah ya san da shi. Whatever you give out, however big or little it might happen to be, Allah is aware of that and He will pay you back by giving you a deserved reward accordingly. If you give much, Allah will give you much, or if you give less, you will be said, it depends on what you have. If you're rich, the expectation is that you should will give more than that of poor person. But even if you give little and if it's the only thing you can afford, the reward can still be a great reward because you are not to be subjected to what you cannot do. Allah will only order you to do what you can do. Allah will not command you to do what you cannot or to give out what you cannot do. Allah ba zai ce kai abin da ba za ka iya ba. Magana ma kai shi abin da mutum zai iya. To amma wannan aya saukanta ya sa ga shi wannan sahabi ya ɗauki abin da ya fi so shi ne gonan nan ya ce ya ba. He gave out his garden fi sabilillah. Despite the fact that it is the most cherished item among all, the most cherished among what he has acquainted as his wealth. He cherished them very well. He loved them, that garden, to the extent that he used to purify the surroundings all the time. Not only that, he used to invite the Messenger to come and drink and eat from the garden. But yet he said, since this verse says, "But you dish out from what you love and what you like." And that is an fact. I still love this garden of mine, but I'll split it out the The Prophet ordered him to share it with his relatives. He started sharing the goods of the garden to his close relatives as commanded by the Messenger. Sai ci gaba da rarraba kamar da manzon Allah ya gani ya fara ba rarraba mutane. To akwai inda ake maganar bir akan kuma wato matakin wato imani wanda Allah ya cewa laysa birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
To kun ga wancan aya sai aka nuna wato mataki ne na darajar imani. Nan kuma ana magana yadda mataki ne na darajar lada ko rabon da za a samu ko kuma sakamakon da za a samu. Can kuma abin da ke nuna darajar imanin mutum shi ne ya ce laisa birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Ba cikakkiyar daraja ce ta imani ba, ko kuma ba shi ke nuna cewa mutum mai cikakkiyar biyayya sau da ƙafa ba ne ga Allah dan ya juya fuskarsa gabas ko yamma. Ku juya fuska gabas ko yamma, sallah da kuke kawai ko kuma ibada da kuke yi kawai ta kallon gabas da yamma ba ita ce kaɗai take nuna cewa kuna da biyayya ba ko kuma kuna da cikakken imani ba. Sai dai mai imani cikakke shi ne man amana billahi, wanda ya imani da Allah cewa akwai Allah kuma shi kaɗai za a bautawa, wa mala'ikatihi wal yawmil akhir. Man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal. Ko shi ne sai mutum ya zama to ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, cewa duniyar nan tana da expiry dates. Akwai lokacin da kasuwa za ta zo ta ƙare, a daina cin kasuwa a duniya, ce an gama komai kawai, an gama, ba wani sauran abin da za a ci gaba da yi kawai, sai za a je ke da komai ya zo ƙarshe. To wannan lokaci ana so mutum ya yarda akwai wannan lokaci. Wal mala'ikati, ko mutum ya ga cewa Allah yana da wasu halittu masu suna mala'iku wanda ya halicce su kuma suke ya basa su zauna a sama, amma suna yana sauko da su yadda ya dama don ya sa su wani umarni ko wasu. Wal kitabi wa kutubun samawiyya kenan, da kuma dukkan littattafan da Allah ya saukar, yi imani da su, da kuma Qur'ani. Wannan yi da ko da annabawa, ku yarda da annabawa da littattafan suka zo muku da sunayen, ko kuma hadisai suka kawo muku sunayen su. Wannan ne wa atal mala, ko wa atal mala ala hubbi. Ko ga cikin magana sai aka sake kawo wannan magana nan tana da jira. Sai aka ce wa atal mala ala hubbi, kuma ya bayar da dukiya, ya ce da dukiya a bisa. Kuma sake kawo wancan magana ko dan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ita kuma ce wa atal mala ala hubbi, kuma ya ce da dukiya yana so, yana son abin amma zai iya bayar fi sabilillahi, ba wajen bai so ba. Zawul qurba, makusanta, wal yatama, da marayu wanda iyayensu suka mutu suka bar su, wal masakin, da talakawa, wa sabil, da matafi. Ko da mai kuɗi ne guzurinsa yake a hanya, za a iya taimaka masa, ba sai dai talaka ba. Domin tafiya komai zai iya faruwa da mutum a hanya. Kowaye ya shiga wani situation da yake buƙatar assistance, to ko da mai kuɗi ne shi ne kuɗinsa guzurin shi ya yanke a cikin daji ko a kan hanya, za a iya taimaka masa daga cikin dukiyar da ake da shi. Wasa'ilina, da waɗanda matsaloli ke sawa su yi roƙo saboda damuwa ta yi yawa, ba za su iya juriya ba. Kuma mutum misali ya ɗauki azumin da bai sahur ba saboda ba shi da abin da zai sahur, Kuma ya ga gashi an kusa lokacin buɗe baki bai ga ko ya shigo masa ba. Idan ma yana yin acaɓa ne ko yana wani business ko wani menene, to dai kuɗi bai shigo ba ne kuma ga saboda baki. To ya zo ya yi cewa don Allah a taimaka ko kuma ya zo ya ce don Allah yana so an zo buɗe baki a taimaka mishi ya ci sahu, wato zai shiga cikin wanda za a ci da su, a sa shi a lissafi. In za a yi abinci ko za a ba da abinci, a sa shi a lissafi. To bai laifi ba. Ko kuma ya ce yana neman kuɗin da zai sayi maganin da za ta, ko kuma wani abu mai kamata, ko kuma wani magidanci ne gidansa ba abin da za a dafa, kuma ya ga in ya shi za su kwana da yunwa, ko kuma jiya ma da ba ci ba, ya ga za su kwana da yunwa, ya ce to Allah jama'a ce saboda ka'idar Allah ba. To wasu kan zuwa su yi ƙarya, shi ya jawo masu gaskiya ma sai a yi taimakon su. Masu zuwa su yi ƙarya na neman taimako sun sa har an daina taimakon masu gaskiya ma, saboda ba za a gane wani gaskiya ba. Sai a ce to kawai sun saba da Allah haka, business ne suke yi da zaka. To wani kuma gaskiya ne, wallahi wani ba ƙarya ba, wai ya zo ne don sana'a ne, kawai condition ne ya sa shi dole, ba yadda zai yi kawai. To irin waɗannan suna buƙatar taimake su, ko suna buƙatar taimako. Tunda kuma Allah ne ya taimake mu, kuma manzo Allah ya ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni. Allah is assisting the servant so long as the servant assisted his brother. Once you assist somebody or you ease the situation of somebody who is facing a hard situation or insulting situation, you make a way out for the person, or you relieve the hardship on his life, Allah Ta'ala promised to help you in his life and also in the life. It's a promise. Allah ya ce in dai ka taimaki wani don Allah, to zai taimake ka shi ma a duniya da lahira. In dai don Allah ka taimaki mutum. Saboda haka, to sai ya zama to wancan aya sai ta jero mana rukunin imani. Kun ga tana nuna darajar imanin mutum ba za ta kai ƙoli ba sai ya yi waɗancan, sai ya samu itiƙadi a zuciyarsa. Wato an samu wannan yadda. Before you reach the maximum point of faith, you must believe in the article mentioned in that verse. There are six articles of faith. The belief in Allah subhanahu wa ta'ala, you must believe that there is existence. Most of the Western world assume that the world is self-created. Because I remember I once came across a book where someone who was said to be a great hero of their time wrote about the concept of God. He said, the idea of the Lord is the opium of the people. And people just assume that there is God in existence. They started worshiping their soul. But then the reality is that there is no God. So he said, the first thing he said for the happiness of the people is the abolition of religion. That they should abolish religion, should stick to materialistic life so that the society will be godly society. Wani marubuci cikin magabatan Turai wanda a ƙasar Jamus ne ya yi rubutu yake cewa, wato tunanin cewa akwai Allah hasashe ne na ɗan adam. Ya ce ɗan adam ne yake tunanin kamar akwai Allah sai yake bauta masa, amma babu shi, ji shi. Sai ya ce saboda haka abin da zai taimaka wa ɗan adam ya samu walwala a rayuwa shi ne ya yi fatali da batun addini, ya rabu da wani magana addini, addini bashi addini, to sai ya ji daɗi a rayuwa. To kuma wannan tunanin mahaukata ne ya yi.
Akwai hankali? Babu, ba hankali. Saboda ita da yake to shi kenan, wannan sama waye ta? Sama, sama wani da muke gani. Kun fita waje akwai gari da babu sama? Ka taɓa zuwa wani gari a duniya baka ga sama ba? Akwai? Ko ina akwai sama ko? Ita sama ma duk garin da kaje sai kaga ta wuce garin ko? To waye yi ta? A tambaye shi. Allah ya ga maka Qur'ani ce har su kafira. Zaka ce musu man khalaqa samawati wal ardi.
ولئن من خلق السماوات والأرض ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Idan ka ce musu to shi waye halicci sama da ƙasa, za su ce Allah ne, saboda sun san ba wani mutum da zai iya yin sama. Ba su san su ce to kakannin su ne turawan da suka gina sama, zai yi ba? Ba zai yi ba. Dole su yarda cewa kaga wancan mutum, kaga dole magana shi ta zama shirme kenan. Saboda haka akwai Allah. To shi ne ƙa'idar farko da wancan aya take nunawa. Ita tana ɗora tunaninmu ne akan martaba ta imanin da mutum zai samu ya kai ƙolin imani. Shi yasa ta ce hatta tuka, sai shi yasa ya ce walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir. Abin da ke ƙara mutum kuma imani ya ƙarfi shine ya ga cewa akwai ranar ƙarshe. Duniyar nan ba an zo dindindin ba ne. The world is not a permanent station. You must leave the world. You are only waiting for the time. Lokaci kawai kuke jira, daga lokaci ya yi shi kenan. Mutum ya yarda cewa dole duniyar nan za a to shi ma martaba ce ke sa mutum ya ƙara jin tsoron Allah, domin ya yarda ne zai za a raba shi da duniya. Sannan kuma inda zai je lahira ɗin akwai hisabi. Ko za a yi hisabi, ba da son mutum ya da wannan. Sannan bayan wannan kuma ya yarda cewa akwai mala'iku wanda Allah halicce su, su halittu ne ba mutane ba, ba aljanu ba, kuma su suna can sama, amma yakan aiko wasu da saƙonni wajen bayansa, ko wani umarni ya ba su wani umarni su zartar da wani abu, amma duka su bayan Allah ne. To mutum zai yarda da wannan, ya yarda cewa akwai mala'iku, daga cikin akwai mala'ika cikin. Sannan kuma mutum ya yarda cewa wal kitabi da littattafai, Allah ya saukar da littattafai. Dukkan annabawa ba su wa anzalna ma'ahum kitaba, dukkan annabawa ba su littattafai, an saukar musu da littattafai. Sannan kuma bayan wannan, wannan dina da annabawa, mutum ya da dukkan annabawa da Allah ya turo su, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, dole mutum ya da su duka, amma dukkan su bayan Allah ne, babu ɗan Allah a cikin su. Saboda haka ba ka bauta ma wani su, ba za a bauta ma Annabi Muhammadu ba, ba za a bauta ma Annabi Nuhu ba, ba za a bauta ma Annabi Ibrahim ba, ba za a bauta ma Annabi Musa ba. Kuma dukkan su ba ɗan Allah a cikin su. Allah ba shi da ƴaƴa, ba shi da yara, lam yalid wa lam yulad. Bai haifa ba, ba a haife shi ba. To saboda haka duk wanda suna daga cikin abin da ake so mutum ya yarda da shi a darajar ɓangaren imani. Sai ce wal kitabi, sai ce wa wadda wa atal mal. To wannan guda biyar ɗin nan rukuni ne da imani. To na shida shine imani da kaddara. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar.
إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Allah ya ce kowane abu ɗin nan mun tsara shi, mun halitta shi, mun kera shi, mun fitar da shi da izininmu, kuma lokacin da muke so, kuma yadda muke so ya kasance, kuma a inda muke so ya kasance. Kamar yadda Shekul Islam ya ce, abin da ake nufi, sai ka yarda da abubuwan nan cewa Allah ya da yardar Allah komai yake faruwa, da lokacin kuma da yake faruwa, da babban yadda yake faruwa, da kuma a inda abin ke faruwa. Duka wannan Allah na da sanin haka, kuma sai da ya dasa cikin wani abubuwa suna da kaddara. Duka a yi duniya an rubuta abin da zai faru a ciki. Sauran shekara 50,000 a yi duniya, aka rubuta abin da zai faru. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari cewa abin da farko Allah ya fara halittawa shi ne alƙalami. Sai Allah ya ce masa, "Uktub," kai rubutu. Sai ya ce, "Ma za aktub ya Rabb, me zan rubuta?" Ya yi alƙalami, ya ce alƙalamin ya yi rubutu. Sai alƙalamin ya tambayi Ubangiji, ya ce, "Me zai rubuta?" Sai ya ce masa, "Ma kana wa ma sayakun." Ka rubuta abin da ya faru da wanda zai faru. Write what had happened and what will happen in future. What had happened before and what will happen. That's the instruction given to the holy pen. Allah created the pen as the first thing created by Allah subhanahu wa ta'ala and commanded it to write. It inquired. The pen asked, "What will I write?" Allah said, "Ma kana wa ma sayakun." This is 50,000 years before the creation of the world. Shekara 50,000 ya rage a yi duniya. Tun kan a yi duniyar nan, saura shekara 50,000 a yi duniyar nan, aka yi wancan abu. Aka rubuta abin da zai faru lokacin ba a yi duniyar ba tukuna. In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ne rukuni na shida da imani, wato imani da kaddara, cewa akwai abubuwan da Allah ya tsara su za su faru kuma sai yadda yake so za su faru. Sannan kuma akwai abin da suke da sababi, in kaza ya yi kaza, kaza ba zai yi kaza, in kaza ya yi kaza ba kaza zai yi kaza. Shi Allah ya tsara abu haka da sababi da dalili. Idan ya tashi ya nema zai samu, idan bai tashi ya nema ba, idan ya addu'a zai samu sauƙin wannan matsala, in bai addu'a ba zai samu irin ire-iren wannan abubuwa suna da su sun zama to akwai dalilai da suke sawa. To duk wannan yana cikin abin da ake samun darajar albir a kansa a wancan ayar. Amma a wannan ayar, abin da ake nufi da abin da zai baka darajar ka zama to ka samu cika ta bir shi ne ciyarwa da abin da kake so a wannan da mun karanta yanzu. Amma wancan ayan kun ga ita abin da take haska, wannan kuma tana haska mana amfani da dukiyar ka yi kyautatawa, wato husnul mu'amala ɗinka, da zamanto ka kyautata mu'amalar ka da sauran mutane. To wannan shi ne a kaɗan daga cikin abin da za mu iya zuwa da shi a wannan lokaci. Ba za mu ci gaba da dogon bayani akan wannan albir ba, don malamai suke da gano da yawa akan me ake nufi da albir ɗin nan. Ya ce, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, lan tanalu birra hatta tunfiqu. Albir ɗin nan ne birr? To kuma can wani waje mun sake karanto inda aka ce laysa albirra an tuwallu. To shi ne muka ɗan yi compare wannan da wancan. Amma akwai kuma wasu ma'anonin da malamai su wanda mutum bai kira saboda lokaci ba kuma da ake tsayawa yayi, wanda muka samu dama Allah ya ba mu iko, bi iznillahi gobe sai mu ci gaba da wani sabon bayani kuma wanda Allah ya kawo mana, wanda za mu shi ma mu ilmantu mu fa'idantu a ciki, kuma wato ƙara samun taimakon Allah sanadiyyarsa da kuma samun lada insha Allah. Muna fata abin da muka karanta muka yi bayani a kansa, Allah ya dace da mu kuma ya ba mu ladan wato abin da muka yi na zuwa mu zauna da sauraro da kuma fahimta da kuma ikon aiki da shi. Abin da kuma muka yi na tuntuɓen harshe ko kuskure, Allah ya yafa. Sannan kuma muna addu'a ga wannan ƙasa, Allah madaukakin sarki ya kawo albarka a cikinta, kuma ya kore dukkan sharri daga cikinta.
Damuwoyi da suke damun wannan ƙasa, Allah ya yi mana su. Fitintunu, Allah ya kawar da su, ya zama mana da ƙasar mu lafiya. Sababbin waɗanda suka ci shugabanci, Allah ya musu jagoranci, a su zamanto sun kyautata abin da aka ɗora musu na amana, sun sauke amana yadda ya kamata. Sannan kuma bukatoci na alheri, Allah ya biya mana. Damuwoyi, Allah ya yi mana. Marasa lafiyar mu a ko'ina su, Allah ba su lafiya. Mamatan mu kuma, Allah ya ji su, wanda a cikin azumin nan ba muna cikin da yawan mutane sai rasuwa ya ta yi. Tun daga farko azumi ake ta rasuwa zuwa har kullum sai an yi sabuwar rasuwa. Wani ba ko su wancan ba ko. Duk wannan na nuna maka cewa kai ana ƙara baka dama ne da ake so ka yi amfani da ita, kar ta kuɓuce maka. Domin duk da aka ce mutum shi ma mutuwar shi ta zo masa, to ba shi da sauran kuma dama kenan. Shi kenan. Sai dai jama'a su kuka ce Allah ya kare kawai. A dinga maka addu'a. Ka shiga cikin marigayi, wanda za a ci marigayi ya wuce. Domin ba ka yi abubuwa sosai wanda ya kamata, sai ka ga wasu. Allah ya ba mu iko mu dage da ibada yadda zai zama to insha Allah ba za mu yi asara ba.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.